Wai shin kun fahimci abin da yake shirin faruwa a Najeriya kuwa? Wannan dai labari ne na musamman wanda yake nufin babbar faɗakarwa da kuma tayar da mutane daga dogon baccin da suke yi. Kuma ita wannan faɗakarwa ko tunatarwa ba wai ta shafi iya Musulmai ko Kiristoci ko kuma waɗanda ba su da addini ba, a'a, ta shafi kowa da kowa matuƙar dai kai ɗan Najeriya ne. Wannan ba maganar addini ba ce ko siyasa ko ƙabila, magana ce kawai ta Najeriya. Kafin mu tsunduma gadan-gadan cikin labarin, akwai wani mabuɗi ko kuma shimfiɗa 'yar gajeriya da ya kamata mu yi. Mutane da yawa, ba iya ma na cikin Najeriya kaɗai ba, har da na ƙasashen Afirka da ma wasu daga ƙasashen duniya, suna ta magana tsawon lokaci, ko da ma dai maganar ba ta je zuci ba ko kuma ta je zuci, Allah ne masani akan haka. Amma dai wasu sun daɗe suna magana cewa ta ya za a samu zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin Musulmai da Kiristoci a Najeriya? Ta ya za a magance matsalar ƙabilanci da matsalar ɓangaranci a Najeriya? 'Yan kudu da 'yan arewa ba a zaman lafiya, sannan ana zaman doya da manja tsakanin waccan ƙabila da waccan ƙabila. Kuma dukkanin waɗannan Musulmai da Kiristocin da ma marasa addinin da dukkan waɗannan tarin ƙabilun, mutum ɗaya ne tallin tal yake shugabantar su, wato shugaban ƙasa wanda yake zama ya shugabanci kowane ɓangare a lokaci ɗaya. Kuma kowa dole ne ya karɓa ya kira wannan mutumin a matsayin jagoransa kuma shugaban ƙasarsa, ko da kuwa ya zaɓi wannan shugaba ko kuma bai zaɓe shi ba. Malam Bahaushe ya ce ba a taɓa canja wa tuwo suna, ma'ana dai ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba, matuƙar dai ya zama shugaban ƙasar, to fa ya zama jagoranka kuma shugaban ƙasarka. Dangane kuma da wancan batun cewa ya kamata, ya dace, ya cancanta a samu haɗin kai da fahimtar juna a Najeriya tsakanin Kiristoci da Musulmai, bari mu ji wannan maganar a taƙaice daga bakin ɗaya daga cikin manyan malaman Kiristoci wanda sananne ne sosai kuma kusan duk 'yan Najeriya suna son sa, musamman Kiristoci.
Shi musulmi, in dai aka ce maka musulmi ne, musulmi ho musulmi ne. Shi ho Kirista, in aka ce maka Kirista, Kirista fa Kirista ne. Waɗannan mutane tsakaninka da su bai wuce barka, sannu da sannu sannu ba. Kai kana tsammani wai da ake cewa a zauna lafiya tsakanin Kirista da musulmi abu ne mai yiwuwa? Pretending ne, ba mai yiwuwa ba ne. Har abada da Kirista da musulmi ba za su taɓa zaman lafiya ba.
To ita dai wannan magana da babban malamin addinin Kiristanci Pastor Daniel, wanda ake wa laƙabi da Mamman Mamman, ya faɗa, akwai wasu daga cikin malaman addinin Musulunci da suka faɗi magana makamanciyar haka, cewa ba yanda za a zauna lafiya, a fahimci juna, a zauna a inuwa ɗaya tsakanin Musulmai da Kiristoci a Najeriya. Don haka wannan magana ba iya Kiristoci ne kaɗai suke faɗarta ba, Musulmai ma suna faɗarta. Sai dai a ce wasu daga cikin Musulmai da kuma wasu daga cikin Kiristoci su suke faɗar wannan magana, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Yanzu dai wata guguwa da ta taso a Najeriya shine wata magana da babban mai wallafe-wallafe a kafafen sadarwa na zamani da ke kudancin Najeriya, wato Very Dark Man, wanda ake laƙabi da VDM, ya yi ta, inda yake cewa ana wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa domin a musuluntar da Najeriya gaba ɗayanta. Wato dai kowa da kowa da ke Najeriya dole ne, ko yana so ko baya so, sai ya zama musulmi ala dole. Idan ma kuma kowa bai zama musulmin ba, to dole ne a gabatar a kuma aiwatar da shari'ar Musulunci a duk faɗin ƙasar. Wannan maganar dai da Very Dark Man ya yi ta, ya yi ta ne a bainar jama'a ba tare da wata fargaba ko kuma tsoro ba. Sannan ya wallafa maganar akan shafukansa na sadarwa. To amma akan wannan batu nasa, tun kafin a je ko'ina, da yawa daga cikin 'yan uwan nasa, wato Kiristoci, sannan kuma 'yan kudancin Najeriya, sun fito sun soke shi, sun ƙalubalance shi, saboda sun kalli maganar tasa a matsayin magana mara ma'ana, mara madogara, sannan mara tushe bare makama. Magana ce mara asali, zunzurutun ƙarya, magana ce mara amfani gaba ɗaya. Domin kuwa wani Kirista da yake mayarwa Very Dark Man martani da yaren Turanci ce masa yayi, to yanzu idan aka ce ana shirin kiristantar da Najeriya baki ɗaya, me za ka ce akan hakan? Cewa za ka yi ƙarya ne, magana ce mara tushe bare makama. To don haka ita ma taka maganar ta cewa za a musuluntar da Najeriya baki ɗaya To ƙarya ce, magana ce mara tushe bare makama. Domin kuwa duk wanda ya ce ana shirin musuluntar da Najeriya baki ɗaya ko kuma kiristantar da Najeriya baki ɗaya, to kawai ya faɗi maganarsa ne domin ya ji daɗin bakinsa, saboda babu hujja komai rauninta komai ƙanƙantarta akan hakan. Wannan ya sa mutane ke ganin cewa Very Dark Man a matsayinsa na mai tarin mabiya da tarin magoya baya a kafafen sadarwa na zamani, amma ya fito yana furta irin wannan magana mara tushe bare makama, sannan mara hujja, domin maganarsa dole su ta yi tasiri a gurin tarin jama'a saboda yana da tarin makallata a kafafensa na sadarwa. Very Dark Man ya samu ƙarfin gwiwa akan maganarsa ne a dalilin wani umarni da aka ce masu garkuwa da mutane sun bayar, wato masu garkuwar da suka sace yara 'yan makaranta a jihar Oyo, wanda aka ce wai masu garkuwar sun ce ba za su sako yaran da suka sace suka yi garkuwa da su ɗin ba har sai an ba su wasu irin mahaukatan maƙudan kuɗi har naira biliyan 1, sannan sai an ba su motoci ƙirar Hilux Hilux. Haka zalika kuma daga cikin sharaɗan nasu wai sai an kafa shari'ar musulunci a duk faɗin Najeriya ko kuma a jihar Oyo. To akan wannan ne da ma batun da Nnamdi Kanu ya taɓa yi a baya ya sa Very Dark Man ya samu ƙarfin gwiwa akan batunsa cewa wai ana so a musulantar da Najeriya baki ɗaya. To amma sai dai daga bisani su kansu 'yan ta'addan sun fitar da sanarwa cewa abin da ake faɗa na umarnin da suka bayar ko kuma abin da suke buƙata ƙarya ne zalla. Su dai ba su ce a ba su motoci ƙirar Hilux Hilux ba, sannan ba su ce sai an musuluntar da Najeriya baki ɗaya sannan za su sako waɗannan yara da suka yi garkuwa da su da su da malamansu. Inda masu garkuwar suka ce batun cewa wai ana so a musuluntar da Najeriya baki ɗaya ba daga gurinsu ba ne, ƙarya aka yi musu da kuma ƙazafi. Kamar yadda wata mata ɗaya daga cikin malaman makarantar da aka yi garkuwar da su ta fito ta faɗa, kuma a gaban 'yan bindigar ta faɗa, hasali ma su suke ɗaukar ta da bidiyo, don haka duk abin da ta faɗa akan yaddarsu ta faɗa. Kafin mu ɗora a labarin, yana da kyau mu saurari wannan maganar daga bakin malamin addinin Musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Na ta bayyana wannan kidnapping ɗin da aka yi a Oyo, wata ƙabila ce ta yi shi, kuma in ba wani abu ake nufi da al'ummar musulmi ba, me ya kawo a ce da yanzu ai waɗanda suke informer ɗin da aka ce hukumar 'yan sanda ta kama, ai duk cikinsu babu wani mutum ɗan nan yankin, ko akwai? Me ya kawo a ce sai an ba da biliyan kaza? To, an fahimta yi. To me ya kawo maganan a ce kaza sai an ba da biliyan kaza kuma a tura account ɗin wata ƙasa? To me ya kawo maganan cewa wai daga cikin condition ɗin a kai musu Hilux kaza? A'a, ba maganan mashi Hilux. Eh, sannan me ya kawo maganan cewa wai wayanda suka yi kidnapping ɗin nan sun ce wai sai an yi implementing ɗin shari'ar musulunci a jiha kaza? Me ya kawo maganan wannan? Wanda fa suka je suka kidnapping fa sun ce wai to sai an implementing ɗin shari'ar musulunci a jihawa, wanda cikin matan da suke hannu wacce aka nuna yau yanzu ta yi bayanin cewa ita tana hannu. Wannan bayanin cewa sai an yi implementing ɗin shari'a kaza da aka yi da yawunsu ƙarya ne, ba su suke bayanin ba, ba su da alaƙa da shi. In kun gane da ku da addinin ku ake yaƙa, kun gane. In ba ku gane ba, a ci gaba da tafiya haka. Dama Allah ce mana wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Wala ba za su daina yaƙa ku ba matuƙar suna da dama. Manufar ita ce sai sun ga kun rabu da addinin musulunci. To za a zo muku ta sama da ƙasa, za a zo ta dama da wa da hagu, haka za a yi ta yi. Ba zan buɗa ba, dama haka na faɗa. Maganar tsaro ko ba ruwanmu yanzu. To kowa alaikum anfusakum yanzu ake ci. Yawwa, kowa ya ta kansa. Abin da za mu iya yi a baya sanda muke da dama mun yi. Masu surutu da 'yan fashe-fashen baki da 'yan wace tsiya yanzu, da duk wanda ya san wani abu yanzu ya fito ya yi. Mu ne mun tsaya iya nan. Yau Saboda haka maganan ni in sake zuwa daji da sunan wani alkawari, a wannan wanda suka baya muka yi suka ce munafukai ne, goyon bayan ɓanna muke, to mun bari. Inda wani da wanda ya fi abin da muka yi a baya sai tashi. Saboda ni ban ƙara zuwa da ko ina, ko da muka tashi muna aikin nan ba ko albashi ba mu da shi ba. Ka san albashi? Na rantse da girman Allah, ko albashi ba ba ma aikin. Amma kawai ɗan iska yana zaune yana kallon kamar wai goyon ɓanna kake ba, wani magani yake wata duniya kake samu da abin. An kuma da shegen da ya taɓa ba mu kuɗi ko yake ba mu kuɗi akan harkar, ai akan social media nake faɗa, sai fito ya faɗi. Duk wanda muka yi aikin tare da su a matsayin kwamiti, na rantse da Allah, daga sanda aka fara aikin zuwa ko mota ba wanda ya siya. Dan ka gane kawai san al'ummar da santa da alheri, muna ganin tana cikin bala'in da ba wata hanya da za mu bi mu iya rage mata ɓannan, ya sa muka tashi mukin aikin. Shine dalilin da ya sa muka tashi muna yi. ID card wannan ko wata takarda a gwamnatance da za a ce an yadda ga shi kuyi wannan aikin, babu. Haka muka tashi muka yi sacrifice don muna neman, amma haka ba mutanen yankin nan. Shi yasa na ga wani da ya fusata ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, yankin nan namu da an inda za a turo annabi yanzu, to sai ya sha wahalar da Annabi Musa bai sha ba cikin Bani Isra'ila. Kaga al'umman nan cikin bala'i, ka tashi kana ƙoƙarin rage mata bala'in, ita kuma tana faɗa da kai. Ba ta gane kana da rana ko sai ka bar duniya ko sai baka gudu. Sannan suke gane cewa kana da wa, kana da amfani. Haka fa ake. Aikin hajjin nan da zan tafi, a airport na haɗu da wani jami'in tsaro yana kan aiki. Ni ya ɗauko hoton ɗan uwansa ya turo min da namban waya da komai, yana roƙona dan Allah ga ɗan uwansa a hannu, inda yadda zan in taimaka dan Allah a karɓo shi. To kai in ba ɗan mahaukaciya ba ne kai, kai wani jaki ne dabba, ga jami'in tsaron da yana kan aiki an kama ɗan uwan shi bai iya karɓo shi ba, kuma kake cewa wai sai ta wannan hanyar rigiman ne. Yana roƙo dan Allah inda hanyar da za a bi a taimaka a kai ɗan uwan shi, kai kana zaune. Shi fa jami'in tsaro ne fa, an kama ɗan uwan shi ya kasa karɓuwa, yana roƙo dan Allah inda yadda za a bi a bi. To kai in ba dabba ba ne, yaushe zaka ce kana jiran wai sai ta wannan hanyar ne za a magance matsalar nan? Domin daina yawa, duk wanda yake da wata hanya da ta fita mu da Allah ya gwada mu, mun tsaya iyana. Kuma ka a sake kama mu wani ɗan uwa ya bugo mu ya ce ya za a yi, ni ma yanzu ban san yadda za a yi ba. Yawa, alaikum anfusakum yanzu ake ciki. Yawa, munafuncin da ke cikin harkar nan da ƙaryar da ke ciki da ha'incin da ke ciki ya wuce duk yadda mutane suke tunani. Ba kowace magana za mu faɗi ta gurin karatu in ba kama ta ba. Eh, Allah madaukakin sarki ya za mu dace. Wa ko ku ce wai bari ku yi kwamiti ku zo gida ku same ni, an kama muku ƴan uwa, ya za a yi? Wallahi ni ma yanzu ban san yadda zan yi ba. Kuma daji dai da ma'anar daji, in sake zuwa in je in ɗauko wani alƙawari tsakaninsu da wasu mutane, ba zan sake yi ba. Na gama. Mai dalili na wannan? Saboda ko kafin in tafi sai da wasu daga cikin jami'an tsaro suka zo har gida suka same ni suna ban, amma ba a yadda credit ɗin naku ne. Wani wanda yana zaune bai san yadda kuka aikin ba, a tara mai 'yan jaridu ya zo shi yana ƙarya a gaban ka, kai ka san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake yi, amma shi zai ɗauki credit ɗin cewa su suka yi aikin. Aka sake kama mai ɗan uwa, aka ce bari a zo a same ni a kwamiti, ya za a yi, ko a bugo min waya. Kuma ni ba zan sake zuwa daji ba da sunan ɗauko kowane irin alƙawari. Ban sakewa, na riga na gama abin da zan yi. Abin da muka yi, Allah ya ba mu lada.
Babban makami, babban abin da 'yan siyasar Najeriya suke amfani da shi wajen raina wa 'yan Najeriyar hankali shine addini. Duk da suna amfani ma da bambancin ƙabila wajen raina wa 'yan Najeriyar hankali, to amma sun fi samun biyan buƙata, sun fi samun abin da suke so idan suka gwara kan 'yan Najeriya akan rikicin addini. Saboda idan rikicin ƙabila ne kaɗai, to rikicin ba lallai ya girma yadda ya kamata ba, saboda ƙabilun suna da tarin yawa a Najeriya.
Idan aka ce wasu ƙabilu guda biyu ko uku ko huɗu suna rigima, to sauran tarin ƙabilun da rigimar bata shafe su ba babu ruwansu. Don haka ba lallai rigimar ta karaɗe Najeriya baki ɗaya ba. To amma idan suka samu suka gwara kan 'yan Najeriya akan addini, to rigimar da rikicin yana karaɗe duk faɗin ƙasar ko'ina da ko'ina. Saboda duk waɗannan tarin ƙabilu idan aka tattara su, sun kasu ne gida biyu ko gida uku. Wato na farko addinin Musulunci, na biyu addinin Kiristanci, sai kuma 'yan kaɗan daga cikin kasan waɗanda su kwata-kwata ba sa addini, kuma su ne 'yan ƙalilan a ciki. Don haka rikicin addini idan ya faru a Najeriya yakan mamaye ƙasar baki ɗaya. To amma da alama yawancin 'yan Najeriya ba sa fahimtar hakan, ba sa gane hakan, kuma in ma sun gane ɗin ba sa ɗaukar wani mataki akan hakan. Bari mu ji wannan maganar daga bakin wata baiwar Allah wadda ta yi ta akan Very Dark Man, duk da cewa ita musulma ce 'yar arewacin Najeriya.
Na shirya zan fita, amma na ce sai na yi videos ɗin nan guda biyu, da FMK da kuma wannan bawan Allah Very Dark Man. Yau wannan bawan Allah da kuke gani ba musulmi ba ne. Wannan bawan Allah da kuke gani bai da wani alaka da musulunci. But shi ne ya fito yake yaƙi, ko in ce yake ƙoƙarin ƙwatar wa musulmai 'yancinsu. A lot of wannan ba vendors, influencers in arewa sun kasa fitowa su yi abin da wannan bawan Allah ya yi sau ɗaya a bidiyo ɗaya a minti kaɗan. Ni musulma ce gaba da baya, amma da na saurari abin da wannan bawan Allah yake faɗa, sai da na ce, "Yes, this is the kind of influencer, this is the kind of maganan da influencers in arewa ya kamata su zo su yi, su wayan mana da kai, su bambanta mana addini, su bambanta mana siyasa, su bambanta mana aƙida, su bambanta mana al'ada, sannan kuma su bambanta mana politics." Yes, wannan knowledge ɗin da bawan Allah nan ya faɗa shi ne knowledge ɗin da a lot of 'yan arewanmu ba mu da shi. Amma kuma influencers ɗin, unfortunately, hankalinsu baya wajen. Wasu hankalinsu na wajen fitar da nude in 'yan uwansu mata, wasu hankalinsu na wajen tozarta 'yan uwansu mazan, ƙoƙarin fighting junansu suke, kowa yana neman shiga a wajen ubangida na siyasa. Ba za ku iya fitowa ku gaya mana cewa mu fita mu je mu nemi ilimi ba. Ba za ku fito ku gaya mana cewa bayan ilimi muna needing kasuwanci ba. Ba za ku fito ku gaya mana cewa bayan kasuwanci muna needing mu protecting kanmu ba. Ba za ku gaya mana cewa mu san value ɗin kanmu ba. Yau bawan Allah nan da bakin shi yake faɗa yanda Christians, ko in ce yanda 'yan kudu suke kallon musulmai, precise, to be precise Hausawa, yan view inda suke kallon mu da shi, they only look at us a matsayin waɗanda idan oh, sun yadda muna da gaskiya, sun yadda, amma kuma me za mu iya bayarwa? Babu. Ba mu san darajar kuɗi ba, ba mu san darajar kanmu ba, ba mu san ilimi ba, ba ilimi boko, ba na addini, ba ilimin zaman rayuwa. Allah ya baki ko ya baka 1 point something million followers, 2 point something, 3, kai a arewacinmu akwai waɗanda suke da more than 10 million followers. Amma me suke using ɗin shi? Content in comedy. The only thing they are good at shine comedy. Wannan yi comedy, wannan te faɗa da wancan, shikenan. Sai gasan saka sutura. Wannan tana son ta saka kayan da ya fi na wancan, wacce tana son ta saka kayan da tafi da waccan, wancan ba ta son a daina maganan ta, ba ta son da deforming. Shikenan business ɗin da ya dame ku. But business ɗin ɗimbin mutanen, miliyoyin mutanen da suke bibiyan ku, suke saka data don su kalle ku, suke cire kuɗinsu da suke wahala su sa don kawai su shiga page ɗinku su kalla, amma kuna hasada da baƙin cikin ku wayar musu da kai akan ilimin rayuwa, akan abin da zai amfane mu. To wallahi da wannan nake cewa influencers ɗinmu na arewa, kun ji haushi. Ba duka nake magana ba, amma waɗanda suke abubuwan da na faɗa da ku nake, kun ji haushi, kun ji haushi, kun ji haushi. Kuma ba ku amfane mu da komai ba. Kuma a haka wata rana za ku zo ba a maganan ku, miliyoyin mutanen da ke bin ku za su bari. At the end of the day, ku ba ku amfani kanku ba, kuma ba ku amfani mutane ba. Kuma wata rana ba ku fi ƙarfin kuma a kidnapping ɗinku ba. Ku gaya ma mutane ilimi ba za ku yi ba.
To Very Dark Man, thank you so much, our brother. Mun gode, mun gode, mun gode. On behalf of our Hausawa da suka kalli video ɗin nan da waɗanda ba su kalla ba, ku je pejin shi ku kalla. Mun gode. Thank you so much for standing for us. Thank you so much for educating us. Thank you so much for pointing out faults ɗinmu da failures ɗinmu. We are grateful. Thank you so much.